Shine saƙon da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗi a baya kuma yake faɗi a kullum akan cewa mutane su yi haƙuri.
Sai mai gaskiya.
Abinda hukumar zaɓe ta yi da ta ɗaga zaɓe wancan satin abu ne da ya mana ciwo, ba mu ji daɗi ba. Mun yi yawon kamfen a wasu lokuta, a wasu ranukan muna tafiya jihohi guda biyu a rana guda. Muka tafi muka gama, sai da aka gama kowa ya tafi gida da shirin zaɓe, aka tashi aka wayi gari akan cewa sun ɗaga zaɓen nan. Wannan abu ya mana ciwo, amma mun ba wa mutane haƙuri. A haka ne ma gwamnatin tarayya ta ba da hutu ranar Juma'a don mutane su samu dama su dawo wajen wannan zaɓuɓɓukan. Mutane an yi asarar dukiya, mutane sun ɓata lokutansu da abubuwa da yawa da suka faru. Shugaban ƙasa yana kiran mutane da su yi haƙuri akan cewa wannan dimokuraɗiyya da muka ɗaukar wa kanmu ita ce mafita, kuma abin da aka shuka shekara 3.5 da suka wuce, in Allah ya so ya yarda jama'ar Najeriya suka ƙara ba mu dama, za a ruɓanya abin da aka yi na kirki. Hanya layin dogo da aka ɗauko daga jihar Legas ta zo Ibadan, za ta zo Kaduna, ta zo Kano, saboda a samu mutanen jihar Kano sauƙin rayuwa na sufuri, tunda an san jihar Kano jiha ce wanda ta bunƙasa harkar kasuwanci. A tallafi da ake bawa ƙananan 'yan kasuwa naira 10,000 10,000 da wanda ake bawa naira 100,000 zuwa 300,000 a harkar Trader Money, da wannan harka ta N-Power da aka ɗauki 'yan jihar Kano kusan mutum 18,000, da kusan ciyarwa da muke yi a makarantu na school feeding da muke yi kusan kimanin ɗalibai 'yan firamare wanda suke makarantar gwamnati kimanin mutum miliyan 1.100,000. Duk wayannan abubuwa ne wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari insha Allah in Allah ya ba mu wa'adin wani wa'adin na shekara 4 kuma za a ruɓanya abin da ake na kirki, duk abubuwan da aka ɗauka insha Allah za a ƙarasa.
Najeriya!
Zaɓe ne da yake da zafi matuƙa, ana ganin wasu ma 'yan siyasa suna ganin ko a mutu ko a rai ne. Ku jami'an shugaban Muhammadu Buhari, wani kira za ku yi na cewa lallai al'umma su guji tashin hankali ko wani abu makamancin wannan a yayin zaɓen?
So wannan kullum kira ne da ake yi a guji tashin hankali. Inda ka saurari furucin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a taro da aka yi na kwamitin amintattu na jam'iyyar APC wanda aka yi ranar Litinin a Abuja, ya yi kira ga duk wanda ya yi mana fashi da makami.
Kamar ya fashi da makami.
To duk wanda ya zo ya saci akwatin zaɓe, akwatinsa ne, ai fashi ne. In ko ya zo da makami, ai fashi ne da makami ko? To ya ce a ɗau matakin da dokar Najeriya ta ba da a ɗauka a kansa. Kai tsaye ya ba wa jami'an tsaro wannan umarni. To kaga duk wannan ne saboda a kare dukiyoyin jama'a, a kare rayukan jama'a. Kada wani ya zo ya tada mana hankali. Zaɓe duk abin da za a yi abu ne na shekara 4 ko shekara 8 in a ƙarƙare. Kuma kowa ya zo zai wuce. Yau ina Obasanjo, ina marigayi Umaru Musa Yar'adua, ina Jonathan, sun kashe kuɗi, sun yi kaza, sun yi kaza. Ba ma mulki, muna jam'iyyar adawa. Allah ya taimaka mana da mutanen Najeriya muka kare gwamnatin take ci. Saboda haka ba za mu zo za mu takura kowa don muna gwamnati ba, amma ya ce a yi abu kan ƙa'ida, mutane su fito lafiya su koma lafiya, saboda duk abin da ya samu wani haƙƙi ne a kansa. Don kuma ba zai yadda aka ba matsayinsa na shugaba, shine kawai.